Akarmakallahu. A ɗazu an yi bayani. Bayanin da aka yi, an yi bayani cewa ga ainihin asalin siffar sulhun da aka yi. An yi sulhu ne na a yafe ma juna abin da ya faru na ƙazafi tsakanin shugaba mai gandu da Malam Ismail Idris kawai. Ba abin da ya shafi ƙungiya da Malam Ismail Idris ba, ku saurara. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi magana, ya ce a koma asalin abin da aka tsayu a kai. Ku dubi wasu fiskoki, saboda an sosa masu inda yake masu daɗi, suna murna, wanda duka muna da maganganu a nan gurin, muna da wanda ya ce an kawo ma Sheikh Abubakar Gumi dola miliyan 4. Amma a nan, saurara, amma a nan gashi an yi maganan ana murna don me? Don ana so a je a yaɗa wannan magana, a yi amfani da ita, a ce Malam Abubakar Gumi ya faɗi magana, su sun yadda, mu ba mu yadda ba. Wannan abin da ake so a yi amfani da shi kenan. To amma mu ina zuwa, amma abin da nake so nuna ma jama'a, mu karantarwar da Malam Abubakar Gumi ya mana ta sha bamban da karantarwar da Malam Ismaila Idris ya ma ɗalibansa. Abin da Malam Abubakar Gumi ya gaya mana, Imamu Malik ya ce ana basharu usibu wa uhsiru kawai wa ukhti'u, fanzuru fi kitabi fa khudhu kulla ma wafaqa alkitabu was sunna. Dan haka kullun da malam ya gaya mana magana sai mu auna ta a mizanin musulunci. Wannan haka malam ya karantar da mu kuma haka muke kai. Don haka da malam ya yi magana sai mu dube ta. To akramaka Allahu, abinda nake so in bayani a taƙaice, wannan ainihin kwamiti da yake gudanar da wa'azi a yau, wanda mun maka bayanin wasu juz'in abubuwan da yake gudana a cikin wannan ƙungiya, sun haɗu sun yi ittifaki da jihohin nan wajen 16 cewa an sauke Malam Ismaila Idris daga matsayinsa, wanda wannan saukewa ba za ta ainihin sake dawowa ba sai in wasu dalilai sun tabbata waɗanda suka yi munasaba da shari'a ta addinin musulunci. Don haka abinda muke so kafin a yi malam a nan a tashi a je a yaɗa mu a ce ka faɗi magana mun warware ko mun yadda, abin da ya fi zama maslaha gare mu, wancan kwamiti a ba shi dama ya yi aikinsa kawai. In an gama an kawo an samu ittifaki, abinda suka rubuto da abinda muka rubuto mun samu ittifaki, mun kawo hukuma ta zartar, an tsayu a kansu duka ɓangarorin, sannan mu yadda mu ce to mun yadda da ainihin sulhun da aka yi, sannan a samu matsaya, malam yana nan kan mukamin shi ko bayi nan. Wannan shi ya fi dacewa a yi kafin mu tashi a nan. Amma in ba haka ba, da zaran mun tashi a wannan guri za a je a ce kai ka faɗi magana mun yadda, su an faɗi sun yadda. Wannan kuma wannan wallahi malam ina tabbatar maka, akar lahu, wallahi ina tabbatar maka ai sun jajjarraba sun gani, sun kira wa'azin, sun ga iyakan mutanen da ke taruwa wajen wa'azin. Kuma kamar yadda aka faɗi, a bincika a gani duk ƙasar da aka yi wa'azi ina muka taɓa zagin wani daga cikinsu. Amma su muna da ƙasar a hannu mun kawo maku kunji waɗanda suka zazzagi wasu daga cikinmu. Akwai ƙasar ɗin da Malam Ismail ya ce Rabi'u Daura shine Ka'abu bin Asharaf shugaban munafukai. Ƙasar ɗin na nan a hannunmu, babu ainihin kaji akan wannan. Muna da ire-iren waɗannan maganganu daban-daban. Don haka mu kuwa duk ƙasar ɗin da muka yi wa'azi a kawo ƙasar ɗin da muka zagi wani daga cikinsu ko muka la'ance shi. Don haka nan fi sabilillahi, matuƙar ana son haƙiƙanin maslaha, in ana son gyara, su su je su yi aiki, mu mu je mu yi aiki kafin a samu ittifaki. Abinda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, kul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Aje a aiki, wa rasulahu mafa'ulun bihi, abin nan fa'ili ya ɗau mafa'ul ya ɗau fata, fa'ili ya ɗau fata. Ka je kai karatun a jami'a gaba ka ce wannan. To don haka a wannan shine in an tashi kuma a wannan matsayin, ina tabbatar maka ranka ya daɗe, kuma ina tabbatar ma a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wallahi an rusa ainihin ƙungiyar kenan. Don haka in ana son maslaha, a bar kwamiti ya tafi ya aikin shi tukunna, su su yi wa'azin.
Mu ma mu je mu ci gaba da yin wa'azi kafin a samu ittifaki tsakaninmu. Wannan a gano ina ne illa take a gyara, mu ba mu ki ba. Wallahi in an gano illa a ɓangaren mu take, duk shugabannin da muke tare da su a sauke su a sake wasu. Wallahi ko mu mun yadda da wannan.
Yanzu kawai saboda an sauke mutum a kan mukami shi ne zai zama abin da kake.
Subhanallah. To jama'a da a saurara. A saurara. A'a, ai dole a tashi. Dole a tashi. Malam na son magana ko?
Eh, ina son.
Daga malam Mujiki.
Wato tun da dai mun kai magana mun ka ce kowa ya fi ma juna, kun yarda da ya fi ma juna. Ya fi ma juna ɗin nan bai da ma'ana in ba ce kowa yana akan matsayinsa ba. Bayan haka nan a sai a rubuto dokokin da za a bi, wanda yake ya saba musu ai da shi kowane ne. Ba bisa ga laifin da ya wuce ba, bisa ga laifin da zai auku nan gaba. In ba haka kun kai ba, to ba ya sulhi ba.
To alhamdulillah.
Amma ba yi sulhu ba.
A sa harshashin ginin yau, amma ba a yi ba.
Zaman da aka yi, malam bai bayyana ya sauka daga ra'ayi ko ɗaya ba. Zaman da muka yi a gidan da ya fita, malam ya tabbatar da haka.
Kuma a kana maka lahu.
Su biyu ne kadai.